Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na 21. A ɓangaren Umaima, daga lokacin da ta bar gidansu Umma tana cikin tafiya domin samun abun hawa, wata mota ta tsaya a gabanta. Wasu samari ne majiya ƙarfi suka fito haɗi da janta cikin motar. Kasancewar duk ba jama'a ya sa samarin jan motar babu ɓata lokaci. Tana ihu haɗi da zagi na uwa na uba ta shiga musu akan su barta, amma ko kallon ta ba su ba bare su tanka mata. Ganin haka yasa ta shiga bubbuga glass ɗin motar. Kasancewar kuma tinted ne yasa babu mai jinta. Wani gida mai matsakaicin girma suka kai ta, wani ɗaki da suka yi wa lakabi da cold room suka jefa ta ciki. Sosai ɗakin ke da mugun sanyi, domin duk rigar sanyi da mutum ya sa sai sanyi ya ratsa jikin mutum. Kuka sosai ta shiga rerawa, kana wani mugun sanyi ya shiga ratsa dukkanin jikinta. Karkarwa ta shiga ya haƙoranta na haɗuwa da na juna alamar zazzaɓi. Haka ta kwana cikin wannan matsanancin halin. Washe gari wannan samarin da suka cire ta a cold room kamar yadda aka ba su umarni. Sosai ta yi laushi kamar kazar da ruwa ya yi wa duka, idanunta sun jeme kamar wacce ta shekara a wurin. Wani ɗaki mai tsananin zafi fiye da gidan biredi suka jefa ta. Duk maganar da take masu ko ƙala ba su ce ba, domin hakan na daga cikin umarnin da aka ba su. Biredi da ruwan Lipton suka bata, kana suka fice. Cikin sauri ta shiga ci domin rabanta da abinci tun da jiya kafin ta baro gidansu Ummu. Kuka ta fashe da shi. "Yanzu ni Umaima duk gata na, duk aji na nake shan ruwan bunu da local bread busasshe," ta faɗa a bayyana, kana kuma tana cusa bread ɗin a bakin ta haɗi da korawa da ruwan bunun. Ai tana gama ci wani mugun zafi ya shiga ratsa ta kamar ta yi tsirara. Sosai ta birkice kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa. Rana ta uku da safe suka kai ta wani ɗaki mai tsananin duhu da ko tafin hannunta ba ta gani, ga ɗakin mai uban sauro. Sosai ta yi kuka kamar za ta ƙarar da hawayenta. Ita damuwarta ba ta san waye yasa aka kawo ta wannan gurin ba. Da gwanda gidan yari sau dubu a gare ta. Rana ta huɗu aka kai ta wani ɗaki da ko rufin sama babu. Hakan ya bawa rana damar shigowa ɗakin sosai. Kai ka ce waje ne ba ɗaki ba, saboda tsananin ranar da aka yi yasa ta fashe da kuka haɗi da riƙe ta kafafun samarin da ke ƙoƙarin barin ɗakin. "Dan Allah dan Annabi kuma rai ku cire ni a ɗakin nan, wallahi ko nawa kuke so mahaifina zai baku." Karan farko da ɗaya daga cikin samarin nan suka furta wata magana tun ɗauko ta da suka yi. "Ubanki bai da kuɗin da zai biya mu, domin wanda ya ɗauko mu ya fi shi komai da kike takamar ubanki na da shi," ɗayan ya faɗa yana hararta, domin sosai suke jin haushinta, musamman zagin da ta musu, dan dai an ba su umarnin kada su dake ta ko rama duk wani abu da ta musu da ta gane shayi ruwa ne. Bincike kafafunsu suka yi, kana suka yi ficewarsu suka bar ta a gurin. Bayan awa 3 a hankali ta fito daga cikin haɗaɗɗiyar farar motar ta ƙirar. Sanye take da tsadaddiyar blue jeans tare da pure white t-shirt, sai bakin pickup pika faɗi da black sneakers. Agogon zallar azurfa ne sanye a hannunta, kana kuma ya ta saka sunglass da ya yi matuƙar amsar farar fatar da ke glowing. Hannu ya miƙa waɗannan samarin suka yi musabaha, kana suka masa jagora zuwa cikin gidan. Wata kujera suka ajiye masa a cikin ɗakin a ɗakin da take. A hankali ta ɗago kanta, wani murmushin farin ciki ta yi, kana ta ce, "Dama na san wani nawa sai ya zo," ta faɗa haɗi da matsawa kusa da shi. Wani hamamin bakinta ne ya dake sa. Cikin sauri ya dakatar da ita haɗi da kawar da kansa. Bata damu ba ta ce, "Ya Fu'ad, kaga sun kawo ni dan ba tare da na yi musu komai ba. Don Allah ka ce su fitar da ni," domin sosai take shakkar samarin da ba don haka ba babu abin da zai hana ta yaɓa musu magana. "Hey, keep the hell out short," ya faɗa fuskarsa babu alamar wasa. "You think duk abin da kike wa Goofy Angel zai tashi a banza ne? I myself asked them to brought we here Oscar." Timothy ya kira samarin haɗi da ba su umarnin su kawo abincinta. Jalof ɗin shinkafa ce haɗi da ruwan faro. Ajiyewa suka yi a gabanta. "Cinye duka," ya bata umarni. Jiki na rawa ta buɗe takeaway ɗin haɗi da sanya hannu ta ɗebo, domin rabonta da abinci tun jiya. Sai dai tana kai lomar abincin bakinta ta furta saboda wani uban gishiri da yaji mai zafin gaske da ya ziyarci harshenta. Ruwan da suka ajiye mata ta ɗauka ta sha. Wani uban zafi ta ji ruwan tamkar tafasasshe. Babu abin da ya rage Sai ma zafin da ya karu. Kuka ta fara haɗi da roƙonsa. Sunglass ɗin idanunsa ya zare haɗi da kafe ta da rikitattun idanunsa. "Ina wasa da ke ne? Will you eat this food now or sai na ƙara miki yaji da gishirin?" "A'a," ta faɗa cikin kuka. "Good, good, then ki ci, otherwise I will show you the." Ta san sarai zai aikata fiye da abin da ya fi haka. Don haka ta shiga ci tana hawaye haɗi da majina gwanin tausayi. In ta sha ruwa ma wani azaba take ji domin ruwan zafi gare shi. Tana gama ci ta sha ruwan amma bai ishe ta ba. Birgima ta shiga ya haɗi da sanya ɗan kwalinta ta shiga dirza harshen ta ko za ta ji sa'ida, amma ina. Ta ɗau tsawon lokaci kana zafin ya fara ɗan raguwa. Sai da ta gama ya ce, "Jini da kyau." Cikin sauri haɗi da mugun tsoronsa da ya ƙaru ta hanyar ta mayar da hankalinta gare sa. "As from today, ko da kallon banza kada ya kuma haɗa ki da matata, bare har ta kai ga zagi. Duk wanda ya sa Yima ta shiga kunci ko sa ta kuka, dole na yi masa hukunci. Da ni kika yi wa zan yafe miki, but my happiness kika taɓa, dole ke ma ki shiga cikin kunci. Kin ji abin da na ce miki?" "Na ji. Ba zan sake mata komai ba, zan sake mata komai ba," ta faɗa a rarrabe. Bakin ciki na cinta na soyayyar da yake nuna wa Fahima, amma ba halin nunawa. Wato saboda matarsa yasa aka gana mata wa'annan uban azabar. Yanzu duk sanda take masa ya tashi a banza kenan, domin bata ga alamar yana son ta ba, sai ma wani kallon sana da yake mata. Miƙewa ya zai bar ɗakin ta saurin cewa, "Ya Fu'ad, ka taimake ni, na tuba wallahi, ko kallon banza ba zan sake mata ba, ka haƙuri, zan mutu a nan idan ban fita ba." Wani murmushin gefen baki kana ya ce, "Oh, I see, ashe ba daɗi kike son kashe min mata da baƙin ciki. Ke da barin nan sai kin yi hankali," ya faɗa haɗi da barin ɗakin domin sosai rana ke dukansa a ɗakin. Bakin motar suka raka Fu'ad. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Na gode muku sosai, and gobe za ku koma bakin aikin ku." Kasancewar a kamfani ɗinsu Umma samarin ke aiki domin suna daga cikin security a kamfani. Kasancewar Fu'ad ya yaba da hankalin sa suka yi masa wannan aikin. Ya sake cewa, "Zan kira na sanar da lokacin da za ku sake ta." Bandar ɗin wanke guda biyu ya ciro masa haɗi da bawa kowannen su ɗaya. Sosai suke yi masa godiya domin shi ɗin mai alheri ne, domin duk sanda zai zo kamfani ɗinsu baya barin sa haka. Sun kuma yi imanin cewa Umaima gagarumin laifi ta masa wanda ya sa shi mata wannan hukuncin. Musabaha suka sake yi kana ya shige motarsa ya bar gurin. Bangaren Umaima, sosai ta yi kuka haɗi da nadamar abin da ta yi, domin abin da yake a bayyane ne cewar ko kallo bata ishe shi ba, kai ko kafar matarsa bata kamo a komai ba, bare ta sa rai zai so ta da munanan halayenta. A karon farko da ta yi tunanin kai kukanta ga Allah Rabbi Samawati. Bayan tsawon lokaci alwala ta yi a toilet da ke cikin ɗakin, kana ta shiga tunanin daga ina za ta fara, kasancewar ta na mai wasa da sallah. Sallar ta ta tayar tare da nadama fal a ranta. Yana zuwa gida kai tsaye part ɗinsa ya nufa, sama ya hau domin sun fi amfani da ɗakinsa musamman in yana gida. Kayan jikinsa ya cire kana ya shiga toilet. Zaro ido ya yi domin kwata-kwata bai yi tunanin tana toilet ɗin ba, kasancewar ko motsi ba ta yi ba. Jacuzzi da take kwance ya nufa haɗi da shigewa cikin, sannan ya ɗora ta a samansa. Sai a lokacin ta buɗe idanunta masu cike da bacci. Dariyar da bai yi niyya ba ya kubce masa, "Wato ma bacci kike a toilet bayi?" Turo baki ta kana ta ce, "Allah my man, baccin bai ishe ni ba, please me yasa ka tashe ni?" Ta faɗa tana sakar masa kukan shagwaba haɗi da ɗan cizon chest ɗinsa wanda ya sa shi jin wani feeling na taso masa. Ya ce kana a hankali ya haɗe bakin su waje ɗaya ya shiga bata hot kisses. Bayan 10 minutes ya zara bakinsa hankali haɗi da cewa, "I'm sorry, ni na hana ki bacci ko? Bana gajiya da ke shiga shiga na, shi yasa. Please ki ci gaba da nuna wannan jarumtar and I promise to be the most best husband ever." Cikin jin daɗin kalamansa ta shiga bashi wani sassanyar kiss alamun godiya a gare shi. Sun ɗau wani awa a toilet suna soyayyar su kana suka fito sanye da bathrobe bayan sun shirya cikin ƙananan kaya. Sannan ya sanar da ita gobe da ƙarfe 7 za su yi jarabawar JAMB. Murna sosai ta yi kana ta ɗauko first question papers ɗin da ya samo mata ta dawo jikinsa ta shiga karatu. Karfe 5 daidai ya kira su Oscar ya ce da ƙarfe 6 daidai su saki Umaima sannan su bata trolley ɗinta.
Kasa shiru ta ce, "Maiman, wace ce kake cewa a saka?" Dan tsare gida ya kana ya ce, "Ba ruwanki, dole ta fuskanci hukuncin akan abin da ta yi miki. Ba na son ki ce komai, matuƙar na isa da ke." Shiru ta domin ta ga alamar ransa ya fara ɓaci, duk da bata ji daɗi ba, amma soyayyar mijinta ya fiye mata wata Umaima, don haka ta fara yi masa shirmar yarintarta da ta san ya fi so. Nan da nan ya saki fuska suka shiga bawa furen nasu ruwa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Hajja Hindu ta faɗa cikin karaji sanin ganin Umaima da ta shigo kamar wata sabuwar kamu. A haukace ta ce, "Umaima ke ce?" Ta tambaya. Unbelievable. Ganin ɗiyar ta yar kwalisa ta dawo tamkar mahaukaciya. Rashin lafiya kika yi ne ko wani abu? Hajja Hindu ta ƙara tambaya cikin matsanancin tashin hankali. Fashewa ta da kuka haɗi da faɗawa jikin maman tata. Tabbas uwa daban take, komai lalacewar ta ko soyayyar ta daban take. Da ba don haka ba, ba za ta iya rungumar Umaima ba saboda tashin da jikinta ke yi. Cikin kuka ta ce, "Mama, na haƙura da ya har abada, baya suna." Nan ta shiga bawa Hajja Hindu labarin kuma cikin ɓacin rai Hajja Hindu ta ce, "Dan kin yi wannan abin zai miki haka? Ita matar tasa gwal ce, yau ta fara shan wahala. Wace wahala ce kishiyar uwarta bata gana mata ba? Ni kan mama na haƙura, wallahi na yi nadama." Ki min shiru, dole ki mallake shi, dole mu ci dukiyar da na daɗe ina hari. "Wallahi babu ruwa na mama, ba zan sake musu komai ba," ta faɗa tana shigewa ɗakinta domin yin wanka. "Dole yarinya ki koma, domin gobe zan koma gidan boka," ta faɗa fuskar ta na nuna zallar mugunta da za ta iya yi. Allah ya tsare mana imanin mu, amin ya ya qayyum. A ɓangaren Abu kuwa, a karo na barkatai ya shiga kiran sunan Fahima. "Ina ɗiyata take? Ina Fahima take? Ina take nake tambayar ki?" Ya faɗa cikin halin ciwo yana kallon mami, fuskarsa babu walwala, musamman tuno cewar gudan jininsa na ɗauke da cikin ɗan gaba da Fatiha. Jamila da ke gefe tana sharar ƙwalla saboda tausayin halin da Abu yake ciki, sai da gabanta ya faɗi domin tun suna da ƙananan shekaru rabon da ta ji ya kira sunan Fahima. Ganin babu wanda ya bashi amsa ya sa bai kuma magana ba. Ganin babu wanda ya bashi amsa ya sa bai kuma magana ba. Ɓangaren mami kuwa ta ma rasa me za ta ce domin fuskar Abu a ɗaure, bare ta yi masa ƙarya, da alamu kuma asirin jikinsa ya karye. Likita ya shigo domin duba sai mata ya matsa lallai a sallame shi. Shi ma likitan bai ja magana ba, ganin jikinsa ba wata matsala sosai, dama shock ne ya kama sa. Zo su gida Abu ya dudduba bai ga Fahima ba, cikin fusata ya ce, "Hajara, ina ɗiyata?" Dama ba wani saurayi. Sai dai ta rasa ma dai takamaiman mai za ta faɗa. Tsawar da ya daka mata ya sa ta yi shiru babu shiri, ga wani gumi mai zafi na karyo mata. Tabbas komai ya lalace. Abu ya dawo cikin hankalinsa, ya kuma dawo asalin alhajinsa. "Ko da wasa kada ki ƙara faɗin haka ga Fahima. Ko da duka duniya za su taru su ce haka, zan ƙaryata su. Kuma matuƙar ina son zaman gidan nan, to kafin na dawo ki samu amsar tambaya ta." Ya fice cikin sauri domin baya so yayi abin da zai yi nadamar hakan. Jamila da ke gefe ta fashe da kuka domin shiru da Abu ya yi mata akan cikin ya sake tayar mata da hankali. Mami ko lallashin Jamila ta kasa yi domin tana cikin gagarumin matsala. Domin Allah Allah take gobe yayi ta koma gidan boka kafin komai ya ida lalace mata. Washe gari misalin ƙarfe 5:50 na safe suka yi sallama da su Umu domin tafiya rubuta JAMB ɗin Fahima. Domin Wudil aka tura ta ya sa suka yi sammako, kasancewar babu ababen hawa a titin sosai sa cikin 55 minutes suka isa can. A hakan ba su yi sauri ba domin soyayyarsu suke sha, ga kuma sassanyar iskar asuba mai daɗi da ke ratsa su yasa su jin wani shauƙi na musamman na ɗibar su. Kujerar baya suka shige bayan sun zo makaranta domin har lokacin gari bai ida wayewa sosai ba. "Kin gani ko? Dukkin alzalzale ni matafi Maiman, kada ka yi latti. Gashi ko mutum ɗaya babu." Ya ƙarasa cikin kwaikwayon muryar ta haɗi da ɗan dungure mata kai. Dariya ta yi haɗi da faɗawa jikinsa. "Maiman, duk zumuɗi ne ba. I'm sorry kaji. Na gani aike da tun ƙarfe 4 kika ce mu taho. Allah na zata da nisa sosai, shi yasa na ce mu taho." Bai kuma cewa komai ba, ya shige jikinta sosai yana shakar da daɗin ƙamshinta. Ko 10 minute ba a yi ba ta ji saukar numfashinsa alamar ya yi bacci. Murmushi mai sauti ta kana ta shiga shafa lallausan gashinsa. Lumshe idanunta ita ma ta tana jin kewar abunta na ratsa ta. Dama duka 'yan gidan Duk da cewa da ma duka 'yan gidan, duk da cewar ba son ta suke ba, amma tana jin kewarsu, kuma ko ɗaya bata riƙe su a rai ba. Hayaniyar da ta fara ji ne yasa ta ware idanunta. Ɗaɗɗan agogon hannun sa ta kalla, 7:03 ta gani. Cikin sauri ta shiga tashinsa, shi ma idanunsa ya buɗe haɗi da tashi a jikinta. "Maiman, lokaci yayi." "Na sani, Hima." Yana faɗin haka ya kamo lips ɗinta ya bata sumbata na 3 minutes, kana a kunne ya raɗa mata, "Good luck, kisses." Murmushi ta yi haɗi da bashi sumbata a kumatu ta ce, "Thanks, my man." Ina ma "Thanks, my man," ita ma cikin raɗa. Kana ta fito a motar, shi ma fitowa ya yi riƙo hannunta har bakin wurin ya raka ta, kana ya tsaya. Sai da suka gama yi mata duk wani abun da ya cancanta ta shiga ɗakin jarabawar, kana ya koma moto yana tsumayin fitowarta. Bayan awa 3 ya hango tahowarta tana sharar kwalla, gabansa ne ya faɗi. Cikin sauri ya fito domin baya fatan a samu wata matsala. "Goofy wife," ya faɗa yana riƙe kafaɗinta. "What is it? Did anything go wrong?" Girgiza kai ta. "Then why are you crying?" Ya tambaye ta, fuskarsa kamar shi ma ya yi kukan. Ganin ta yi shiru ya sa a hankali ya janyo mayafin a bayar ta ya rufe su, kasancewar kuma yana da girma ya sa ya rufe su. "Please say something, Hima." Wani ne ya shigo da waya jam hall, shine yake ta satar amsa aka kama shi haɗi da kashe kwamfuta da yake amfani da shi. Yanzu ya rasa jarabawarsa, gashi can kuma sai kuka yake, amma sun ƙi haƙura. Mu je ka musu magana su ƙyale shi jarabawar. Ya bani tausayi, ta faɗa tana jan hannunsa. Fuskar ta ya kamo ya ce, "Relax, baby, ba zan iya komai a kai ba domin ya karya doka ne." "To su ba sa yafewa tun da kaddara ce ta kansa," ta faɗa tana turo baki. Murmushi ya kana ya ce, "Ke kenan Hima mai saurin yafiya. Ba kowa ne ke da saurin yafiya ba. Duk da yafewa mutum abu ne mai matuƙar kyau, amma ba kowa ke da zuciyar yafiya ba. Yanzu kin san me zaki mun? Ki yi shiru ki bar kukan nan, kada kanki yayi ciwo, kin ji ko? Ki masa addu'ar Allah ya zaba masa abin da yake mafi alkhairi, okay?" Jinjina kai alamar ita kana ya ce, "Oya, smile for your pupu." Dariya ya bata domin ya tuno mata da wasu lokuta da suka shuɗe, lokacin da baya iya tashi. Lips ɗinta ya yi wa light kiss, kana ya gyara mata mayafin haɗi da kamo hannunta suka shiga motarsu. 'Yan makarantar da kallon sha'awa suka bi su, domin yawancinsu har fatan samun miji kamar Fu'ad suke, domin kulawar da yake mata a bayyane yake. Ta idanunsa ma za ka karanci soyayyar da yake mata. Wasu kuma suna tunanin budurwarsa ce. A motar yake tambayar ta, "Ya exam din?" "So sweet, sai dai fatan mu ci," ta amsa masa. "Insha Allah, Angel, I trust you." Murmushi ta kawai kana ta ce, "Ina jin yunwa, my man. Bari mu samu restaurant mai breakfast ko?" "To," ta amsa. Restaurant suka samu mai kyau, yayi musu ordering chips da bread omelette haɗi da ruwan swan da lemo. Bayan sun gama ya biya taji ɗinsu, kana suka ci gaba da tafiya. Rabi tuƙi rabi soyayya, sai ƙarfe 1:30 suka isa gida. Mami kuwa sauri sauri take ta ƙarasa wurin boka, afuwan boka, domin jiya rufe kanta ta yi a ɗaki, bata bari sun haɗu da Abu ba. Tun daga nesa ta hango wasu tsirarun mata tsaye. Cikin mamaki take tunanin ko me suke, domin bata taɓa ganin mutane a waje haka ba. Kana tana ƙarasa wajen ta ga ashe ɗaya daga cikin matan Hajja Hindu ce tsaye cikin halin da ta kasa fahimta. Gaba ɗaya ta manta faɗan da take tsakaninsu. Ta ce, "Hajja Hindu, lafiya? Me yake faruwa?" "Ya mutu, ya mutu, ya mutu," ta sake maimaita. "Hajara ya mutu," take maimaita, hannunta aka tana faɗin, "Na shiga uku na." Cikin ɗan akurkin ɗakin da yake ciki mami ta rufa, domin gani take ƙarya ne. Ita ma Hajja Hindu rufa mata baya ta yi, domin dama bata shiga ba. Labarin matan da ta tarar suka bata. Toshe hancinsu suka yi saboda wani mugun mugun wari da ya ziyarci hancinsu. Ga wani uban muni da ya ƙara fiye da na baya. Ƙudaje sai binsa suke, ga wasu tsutsotsi da ba a san daga ina suke fitowa ba sun dabaibaye shi, ga allon tsafinsa a gefensa, da alama tsafin yake aka zari ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya gidan aro. Allah ya ara masa lokaci abin da ya so, ga yanda ƙarshensa ya kasance. Wai wanda yake tunanin zai iya kashe mutum, ya haukata mutum, ya raba soyayyar iyaye, soyayyar mata da miji, wai yau shine yayi mutuwar wulakanci. Tunda ya iya waɗannan munanan ayyukan, me yasa bai dawwama a duniyar ba?
Tabbas babu mai iko da kowa da komai face Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicce mu, shi ke yi a yadda ya so da lokacin da ya so. Think wise ya jama'a. Wani katon maciji bakin kirin mai jajayen idanu ya faso kai wanda ba su san daga inda ya fito ba. Kanan daɗe jikin bokan wannan macijin ya wani uban ihu su mami suka sa kana suka fito da gudu. Matan da ke waje duk sun watse, wasu sun tuba, wasu kuma sun ɗora aniyar neman wani bokan. Allah ya tsare imanin mu, amin ya hayya qayyum. Masu sauraro, bari mu dakata nan sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta da subscribe da liking da kuma sharing. Bisalam.